Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, Africa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan yammaci na watan Ramadan. Wata yana ta tafiya, yana neman bankwana. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda Allah ya datar da wannan alkhairai da ke cikin wannan wata. Ɗan uwa masu alfarma, mu sani cewa kamar yadda muka ambata, itikafi ibada ce wadda ake yi kuma maza da mata suna yi, wadda neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman wato yarda Allah subhanahu wa ta'ala da neman dacewa da Lailatul Qadr shine dalilin da yasa ake yin ta. Wuri ne wanda za a shagaltu da ibada dare da rana, ba a buƙatar wani yawan surutu ko yawan bacci mai yawa ko yawan cin abinci. Duk wani abu, fudulul kalami, fudulul ta'ami, fudulul naumi, dole mutum ya kauce musu mata. Ma'ana bacci wanda ya wuce buƙatuwa, da cin abinci wanda ya wuce buƙatuwa, da magana wanda ta wuce buƙatuwa. Mun faɗi cewa fitowa daga cikin masallaci ba tare da lalura ba yana iya ɓata mutum itikafi. Don haka ya kamata mu kiyaye, mu san abun da ya kai mu, mu dage domin mu samu falalar da ke ciki. Kada mu yadda mu je mu dawo da zunubai a cikin wannan. Yan uwa mata, musamman wajen mata ana samun matsala lokacin da itikafi, kasancewan ba wani mai tsawatawa da ke zagayawa wajensu, saboda su ɗabi'arsu ta kasancewansu mata, sai kasance ana ta samun matsaloli a duk masallacin da aka ce akwai mata masu itikafi, sai ka ji cewa suna fama da wa'annan mata masu itikafi. Ba sa iya yin shiru, fira kamar yadda ana gida shi ake yi. To ba wajen fashion ba ne itikafi, ba wajen da za a je a yi fashion ba ce a ce an yi itikafi. Ibada ce da ake so ka yi ta tsakaninka da Ubangiji. Ba ka je ka ce a'a, bara da ni aka itikafi kaza kaza da sauransu, a zo a ta hira, ko kuma ya kasance lokacin da ma za a kirawo samari a haɗu a wajen itikafi, a haɗu a masallaci, ta fito ana can ana tarawih, tana fira, tana taɗi. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce sun fita daga cikin tsarin bawan Allah da ya je domin neman yarda Allah, domin ya je domin ya keɓantu da Ubangijin shi, ya samu jin daɗin kasancewa da Ubangijin shi. Bai kamata a ce an samu waɗannan ɗabi'u tare da shi ba. Na tsawaita bayani akan itikafi saboda muhimmancin shi da kuma cewa ƙofa ce mai girma da za mu samu yarda Allah, da za mu dace da Lailatul Qadr idan an kiyaye. Sannan ƙofa ce mai girma da za mu yi ɓanna, za a samu zunubai idan ba a kiyaye ba. So Allah subhanahu ta'ala ya sa mu gane, ya sa kuma mu dace. Allah subhanahu ta'ala ya ganar da mu kuma ya ba mu ikon juriyan bin tsari da ƙa'idojin addinin Musulunci akan maganar itikafi, kuma ya sa mu dace da ladar da ke ciki, ya ba mu ita. Shi kam itikafi ladar da ke ciki ba Allah subhanahu ta'ala ɗai ya san iyakarsu, domin ka habbase kanka, ka ɗaura kanka a cikin masallaci don Allah kawai. Kuma mun san Allah subhanahu ta'ala wanda suka je jihadi ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna, ya sai musu aljanna. To kusan kucin abin da mai itikafi yake yi, shi ma ya ba da rayuwar shi, dukiyar shi da komai ga Allah subhanahu ta'ala. Kawai ya zo ya faɗi a ƙofar Allah yana kuka, yana cewa Allah yardarka kawai nake nema, Allah wato gafararka nake nema, Allah karɓa amsa kiran da nake maka kawai nake nema daga wajenka. Shine abin da mai itikafi ya yi, al'ukuf. Ha, ya zo ya ɗamfare masallaci wajen Allah subhanahu ta'ala, ya tsaya baya tashi sai ya tafi da gafarar zunuban shi, sai ya tafi da biyan bukatun shi. To wannan shine abin da mai itikafi yake yi. To ya kamata mutum ya san kiman fadan da ya zo ta Allah subhanahu ta'ala, ya san darajar abin da ya zo yana nema. Kasancewan ka zo kana neman abu mai daraja a fadan mai daraja, sannan a same kana wasa, kana wasu abubuwa da ba su shafi abun nan da ka zo ba, to idan an kore ka daga wannan fadan, kai ka jawo kanka, domin ka cancanci a kore ka, domin baka san darajar fadan ba, baka san darajar kuma abin da ka zo nema ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu cikin waɗanda za su yi itikafi, za su yi ibadu a Ramadan karɓaɓɓu, nagartattu, yaddaddu wajen Ubangiji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mu sha ruwa lafiya.